Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. To yau a Laraba a lissafin mu daidai da 26 ga watan Ramadan, hijira 1443. To a daidai wannan lokaci da muke a Ramadan, tun farawan Ramadan nan zaga cewa ainihin abin da ke faruwa a birni mai tsarki, birnin Kudus, na kullum ana ta kai hare-hare akan al'umman musulmi na Falasɗinu da suke sallah a Masjid al-Aqsa, da kuma yadda ake ta kai masu hare-hare a gidajen kwanansu. Da kullum sai kaji tun bayan kawon ma Ramadan nan, haramtaccen ƙasar Isra'ila sai kai hare-hare suke ta yi akan al'umman Falasɗinu, suna ta kisa. To wannan ya jawo fushin al'umman musulmi da ma al'umman duniya baki ɗaya a wurare daban-daban. Ana ta fitowa ana muzaharori da nuna Allah wadai da irin wannan ta'asa da haramtacciyar ƙasar Isra'ila take akan al'umman Falasɗinu. Na ga wani irin taro mai yawan gaske wanda aka yi a Bangladesh, wanda mutane suka fito da yawan gaske, kuma har an nuna a ƙasashen Turai ma, a Germany da Ingila da har da America. Duk mutane sun fito suna ta nuna damuwa a kan abin da ake ma al'umman Falasɗinu. To don haka tun ma kafin ranar Kudus ainihin ana ta wa'annan mazaharori. Saboda haka bai kamata mu ma a nan ɓangare a bar mu a baya ba. Ya kamata wannan al'ummar da muke zaune a ciki su ma duniya ta san cewa akwai masu kokawa, ba wai sai ranar Kudus ba wanda zai zo jibi, har ma a yau Laraban nan da kuma ma gobe Alhamis da ma da bayan ma Kudus ɗin, duk lokaci ne na nuna talamuni da al'umman Falasɗin ta hanyoyi daban-daban. Za a nuna ana tare Falasɗin. Ɗaya daga cikin shine daga tutan ainihin Falasɗinu da kuma rubuce-rubuce a kafafen sadarwa na sada zumunta daban-daban, wanda mutum ya duba zai ga akwai wayansu kiraye-kiraye da ake yi in ga dangane kamar abin da ake sa cewa "fly Palestinian flag". In kai sa irin #FlyPalestinianFlag, zaka ga ainihin rubuce-rubuce daban-daban da.